To a huwanku dai jama'a, ina kwana, ina yini, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci daga ko'ina kuke saurare na a faɗin duniyar nan? Ina maku maraba da zuwa Kwanar Hannatu a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu, Ubangiji na da mai cetona, kuma bari salamarsa ta kasance tare da kowannenku a cikin sunan Yesu. Kuma ina ƙara tunashe ku, sunana Hannatu, ni Bahaushiya ce kuma ni Kirista ce wadda ta yi imani da Yesu Almasihu. Na karɓi Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji na da mai cetona, hanya guda ɗaya wadda aka nuna mana ta tsira 100% babu shakka a ciki, babu shakku a ciki. Na zo a gurguje, 'yan kwana biyu ban kasance ba a social media da aka yi wannan rasuwa, mutuwar Sarkin Gobir. Na zo in yi wa jama'a Gobir da ƙasar Hausa gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya gaba ɗaya ta'aziyar wannan rashi da aka yi. Rai rai ne da wa'anda da wannan sarki da sauran mutanen da ake ta kashewa yau da kullum. Mutuwar sarkin nan, kashe sarkin nan da 'yan ta'adda suka yi ya ƙara tuna mana da irin tashin hankalin da ke tattare da mu a arewacin Najeriya, musamman arewa ta yamma. Tashin hankalin da ke tattare da mu shekara da shekaru, an shiga shekara ta 9 yau ana ta kisan mutane. Ubangiji ya kawo mana ɗauki, Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Ina addu'a a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu, wanda kuma shi ne sarkin sarakuna, shi ne sarkin salama. Bari ya zo ya kawo salamarsa a arewacin Najeriya, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi a arewacin Najeriya a cikin sunan Yesu. Ina wa kowa ta'aziyya, bari ta'aziyar Ubangiji ta kasance tare da kowannenmu bisa kan wannan babban rashi da aka yi na wannan sarki. Sarki na sarauta, duk wa'anda ke ƙarƙashin masarautarsa, musulmi ne, Kirista ne, 'yan gargajiya ne, duk sarkinsu ne. Ina wa kowa gaisuwa. Bari Ubangiji Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya sa mu ga ƙarshen wannan bala'i da masifa da ta sauko bisa ƙasarmu. Ya kawo mana ƙarshe, ya kawo mana ɗauki a cikin sunan Yesu. Na gode.